Dole na ceto Najeriya da rashin iya mulki na APC a shekara 7, Atiku Abubakar. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya ce ya ɗaura ɗamarar fara yaƙin neman zaɓe domin tabbatar da karɓar ragamar Najeriya a 2023 da kuma ceto ƙasa daga rashin iya mulki irin na APC a shekaru 7. Ɗan takarar ya bayyana haka ne a lokacin da jam'iyyar PDP ta miƙa wa Atiku Abubakar shaidar zama ɗan takara a zaɓe mai zuwa. Atiku Abubakar ya kuma jaddada amfani da haɗin kai da aiki tuƙuru da kowane ɗan ƙasa wajen cimma burinsa na zama shugaban ƙasa a 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana mai cewa akwai ayyuka da dama kuma lokaci yana ƙurewa, don haka dole a nuna jajircewa. An zaɓi Atiku Abubakar ne a zaɓen fidda gwani na PDP da aka gudanar a ranar Asabar ɗin ƙarshen mako. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu domin jin abubuwan da za mu dinga fito muku da shi da harshen mai girma shugaban ƙasa idan Allah ya yarda, Atiku Abubakar. Kada ku manta, sunan tashar tamu BCT TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa ta yadda za mu dinga shiga muna fita domin mu binciko muku irin abubuwan da kunnenku suke son ji ta ɓangaren siyasa da kuma labarai na komai da komai abin da yake wakana a cikin ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin nishaɗantar da ku. Mun gode, mun gode. BCT TV. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Amin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, muna muku fatan alheri. Imana.